Babu ma sunansa babul isti'fafi anil mas'ala, babun kamewa ga buran roƙon mutane. Ku buɗe hadisi na 1407 Bukhari. Yace mene? Haddasana Abdullahi bin Yusufa 1470, afuwan da bakwai na ce muku ko? Da 70 nake sanci 1470. Akbarana Malikun an Abi Zinadi anil A'raj an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Abu Hurairah ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ga gaskiyar nan yanzu za mu ji hadisin na gaskiyar wanda ya dace da sharaɗin Annabi, shine wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da sarkin da raina ke tafin ikonsa, la'an ya akhudha ahadukum hablahu fayatadib ala dhahrihi khairul lahu min an ya'ti rajulan fayas'alahu a'tahu aw mana'ahu. Na rantse muku da sarkin da shi ya sa mun rai shi zai zare mun shi, shine ma'anar biyadihi. Ɗayanku ya ɗauki igiya ya je ya yi ice ya goya a bayansa ya siyar, shi ya fi masa alkhairi daga je roƙi wani ya ba shi ko ya hana shi. Ina wannan hadisin? An yi karo da wancan ko ba a yi ba? Ya kuma bibita babu ƙaunin Allah ta'ala la yas'aluna nasa ilhafa, yana cikin Bukhari 1480, shi ma daga Abu Huraira da lafazin la'an ya akuza adukum hablahu summa yaghdu asimu qala ila aljabal fayahtadiba fayabi'a fayakula wa yatasaddaqa khairul lahu min an yas'ala an-nas. Annabi ya rantsi cewa ɗayanku ya ɗau igiya ya tafi kan dutse ya yi ice ya siyar ya ci abinci ya sadaka, shi ya fi masa alkhairi daga ya roƙi mutane. Wannan bai fi kama da magana annabi ba? Za kuma su haɗu, annabi ya ba su asabu su fa ba su da aikin yi sai barra sai maula, su bi wannan ya ba su abinci su bi wannan, ga abin da yake faɗa yana hannun mutum ya zauna yana roƙo. Za ta haɗu, annabi zai bar su a gindinsa kewaye suna zaune, ya hana abin nan, ya faɗi ba alheri ciki ba, ya bar su sunai. Ya maimaita 1476 daga Abu Hurairah yau da lafazin laysal miskinin ladhi tarudduhu al-ukla wal uklatani walakin al-miskin alladhi laysa lahu gina wa yastahi aw la yas'alu an-nas ilafan. Ba miskini ba ne wanda loma ɗaya ko loma biyu ke bai da shi, a miskini mana miskini na ƙwarai shine wannan da bai da wadata amma yana jin kunyar a san bai da wadata. Wala san nasu ilhafin, baya naci gun roƙo, gawar Allah lamarinsa, ya kuma tsaya da ƙafarsa. Ya za mu yi da wannan? Zai haɗu da waɗancan riwayoyi? Ya maimaita shi 1479, shi ma daga Abu Hurairah da lafazin laysal miskinu alladhi yadufu ala an-nasi tarudduhu al-luqmatu wal-luqmatani wat-tamratu wat-tamratani. Ba miskinin kirki ba ne wanda zai je a bashi loma ɗaya biyu ko dabino ɗaya ko biyu, ba ya faɗa ba dabino biyu biyu, gashi a nan da lafazin dabino biyun ya ruwaito annabi ya ce ba abin arziki ba ne kaje ana baka ƙwayar dabino biyu, kuma ya ce annabi yanayi musu, ya hana kuma yanayi zai yiwu. An yi karo ko ba a yi ba? Walakin al-miskin alladhi la yajidu ginan yughnihi, miskinin kirki shine wanda bai da wadatar da za ta wadata shi, wala yubdanu bihi fa yutasaddaqu alai, ba zai ma bari a gane ba balle a bashi sadaka. Yallanta da tarar hanya biya mun Qur'ani abin da nake nufi abinci, ya bi mutum gida ya buga ƙofa sannan ya juyi. In mun tafi cikin kitabut tafsir ma samu dai ku duba 4539 daga Abu Hurairah. A wannan lambar za ku ga ƙari, innamal miskinu ladhi yata'affafu, miskini in ji annabi shine wanda yake iya talaucinsa. Wa qarawan shitum, ku karanta faɗin Allah in kun so, la yas'aluna an-nasa ilhafa, ba su roƙon mutane balle sai na ci aro.
Ba masu san a sani. In ka ba su za su karɓa cikin jin kunya. Ku haɗa wannan da ya faɗa, annabi ya faɗa, ya ja ayar ƙur'ani, shi ne na gaya muku, ƙur'ani bai da wata ma'ana a gunsu. A gefe guda ga waɗannan riwayoyin sun rushe ƙur'anin kuma sun inganta su. In ka Musa kuma ɗan wuta ne, ka latsi ne ma matsiyaci, a ƙona masallacin, a yi masa tawaye. Dan Allah da na mu mutunta addinin mu, mutunta kanmu. Kun ganta ko ba gani ba? Ku koma cikin Musnad 21573 daga Abu Zar al-Ghifari. Mu ƙyale Abu Hurairah kan mu tafi wani gun. Wannan da yake riwaya ce ta gaskiya, za ku ga ta ta guri guri, ga manyan kuma suna ruwaitar ta. Ai ana zuwa dama riwaya ta gaskiya zaka ji manyan namu a cikin riwaya. Ga Abu Zar al-Ghifari na, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala usika bi taqwallahi fi sirri amrika wa alaniyatika. Yanzu muke jin annabi. Abu Zarri, ina maka wasiya da tsoron Allah a zahirinka da baɗininka. Wai za a sa ta fa'asin, in ka ɓata ka biyanta ɓata da kai da kyautatawa. Wala tas'alanna adan shay'an, kakka roƙi kowa komai. Wa in saqada sauɗuka, ko da bulala ta faɗi, kakka ce wani mai komin. To ga annabin da muka sani. Ku tafi 22,366 gun Saubana ɗan Bujududu annabawi, baran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwaga yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce man yatakaffalu li bi wahida wa atakaffalu lahu bil janna. Wa zai lamunce min abu ɗaya in lamunce masa aljanna? Kala Sauban ya ce ana ya rasulullahi, ni zan lamunce. Kala ya ce la tas'alin nasa yani shay'an, kakka roki kowa komai. Kala na'am, ya ce na ɗauka. Fa kana la yas'alu, ya zama baya tambaye kowa komai. In mun tafi 22,385, ma ga yana cewa fa kana Saubanu ya qau sauduhu, Saubanu ya zama bulalarsa in ta faɗi wa rakibun yana haye, fala yaqulu li ahadin nawilnihi, bai cewa da wani miƙon bulala, hatta yanzila fa yatanawaluhu, zai sauko da hannunsa ya ɗauka. Kun ga gurin? Ku tafi 22,405, kwa ga ƙarin lafazin fa kana sautu Saubana yasqudu, bulalarsa takan faɗi, wa huwa ala ba'irihi, yana kan raƙumi, fayunihu, ya saukar da raƙumin ƙas, hatta ya akuzahu, ya saukai je ɗau bulala, ya kuma zuwa yunƙurin raƙumin ya kan ya ce da wani miƙo mun, saboda wannan alƙawarin da yi wa annabi. Wa ma ya kulli adin na wulli, ba taɓa cewa da wani ba, ba a taɓa ji tun daga ranar ce da wani babba har ya mutu. Ga annabi nan ƙarara, annabin da in ba da an bar shi aka ba a yi sai challenge ba, da an bar shi aka da duk duniya ta mika kai.